Kabila ce mai tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole miyo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin kabilu.
Kabilar Hausa, kabila ce mai alfarma.
Anda shugabannin jam'iyyun da kuma masu faɗa a ji a ɓangaren siyasar ƙasar tarayyar Najeriya suke canza sheka zuwa waɗansu jam'iyyun wanda aka ƙirƙiro su yanzu domin su kare jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar wanda ta karɓi mulki a hannun jam'iyyar PDP. Kuma hakan ya biyo bayan cewa kamar 'yan arewa suna gani ana yi musu sama da faɗi, musamman wajen ba su guraben ayyuka ko kuma a wajen da ake ganin cewar siyasa za ta yi gwaɓi. Amma Nasiru El Rufai su ma dai jam'iyyar SDP ta da ta yi masa korar kare a wannan jam'iyyar, an da ta nemi cewar dai kar ya sake shigo ta ko kuma ya kula ta ma, ba sa yi da shi shekaru 30 har shekaru 30 masu zuwa. Sannan yanzu haka sun buɗe wata sabuwar jam'iyya ta ADC wanda ake ganin dukkansu sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun koma wannan ɓangaren domin su cimma burinsu, musamman na ganin sun kori ko sun ƙwace mulki a hannun Tinubu na tarayyar Najeriya. A kai za mu tattauna da manyan bakin da na gayyata yanzu haka kai tsaye. Muna tare da Alhaji Abubakar Hassan Gumi, wanda yake ɗan jam'iyyar ADC ɗin ne a can ƙasar tarayyar Najeriya. Salamu alaikum, Malam Abubakar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mamman Garba, barka da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a wannan gidan talabijin mai albarka na Bakan Damiya. Wannan shine karon zuwa na na farko. To muna farin ciki da wannan gidan talabijin. Allah Ubangiji isa masa albarka. Allah Ubangiji ya sa tauraruwarsa ta haska zuwa ko ina a faɗin duniya.
Amin.
Barkanmu da shigowa wannan shiri.
To madalla, sai kuma ta ɗaya hannun muna tare da Alhaji Malami Abdulkadir a matsayinsa na mai fashin baki akan harkokin siyasa, musamman siyasar Najeriya. Alhaji Malami Abdulkadir, salamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum salamu, Awal Garba.
Da fatan ka shigo lafiya.
Da fatan kana nan lafiya, da fatan kowa da kowa wanda zai saurare mu yana nan lafiya. Ka san lokaci ne na ruwa.
Gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Na madalla. Da masu kallo sauraron mu, a yanzu za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, an da yanzu haka zan karkata akalan wajen shi Alhaji Abubakar Hassan Gumi. Ya kake ganin wannan tsalle da manyan 'yan takara na jam'iyyu da dama suke yi, wanda suke dawowa jam'iyyar ADC, wanda ake ganin jam'iyyar kamar ita ce za ta taka rawar gani wajen karawa da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar tarayyar Najeriya, wanda yanzu haka ake ganin kamar PDP ta kuma tana saiɓi ko tana nawa wajen ganin cewa ta kafa gwamnati ko ta ƙwace, don ita ce ake ganin jam'iyyar adawa wanda ta fi taka rawar gani a ƙasar Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kowa ya sani, an waye gari a siyasar Najeriya babu cikakkiyar jam'iyyar da zaka ce yau ga wani jigo wanda suke cikinta, suke ƙoƙarin, kowa yake ƙoƙarin neman jam'iyyar da zai iya tsunduma a cikinta don ya iya samun shugabancin ƙasar Najeriya. In ka dubi ita jam'iyyar PDP, dama ta samu wannan matsalar tun a shekarun baya lokacin da jam'iyyar APC ta zo, aka samu manya-manyan jigajiganta daga ciki irin su Alhaji Atiku Abubakar, irin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da sauransu, suka bar jam'iyyar suka tsunduma jam'iyyar APC. In ka dubi irin jam'iyyar CPC mai alƙalami wanda shugaba Muhammadu Buhari ya tsundumo daga cikinta, da su Malam Nasiru El Rufa'i da sauransu wanda suka yi Komawa cikin jam'iyyar APC. In ka duba irin su ACN, irin su Bola Ahmed Tinubu daga ɓangaren Lagos kenan, suka tsundumo cikin jam'iyyar APC, suka yi haɗaka, suka samu suka kafa gwamnati. To irin wannan abun shi yake ƙoƙarin ifara a yanzu wannan lokacin da muke ciki. Jam'iyyar ADC, kamar yadda aka sani, ta yi takara a shekarun da suka wuce wanda aka yi zaɓe shekara ta 2025, wanda kowa ya san cewa jam'iyyar ce da 25 wanda aka yi zaɓe.
Da 25 kuma ko? Biyu har yanzu na
24 kai zan ce, ko da 23 kai, 23, na manta ne. Shekara ta 2023 wanda aka yi zaɓe, wanda Allah ya bawa Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar APC bayan da Wanda aka yi maja bayan shugaba Muhammadu Buhari ya gama shekara 8 ɗinsa.
Wanda aka yi maja.
To jam'iyyar dai har ila yau ta ƙara samun nasara ƙarƙashin jagoran ita jam'iyyar wanda yake riƙe da ɓangaren Lagos, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. To in ka duba a yanzu ana neman yin wata haɗaka ta jam'iyyar adawa mai ƙarfi, wanda in baka manta ba na ce maka akwai PDP. PDP nan da ita ce jam'iyya wacce take mulkin Najeriya ta hamayya.
Hamayya.
Kafin ma ta zama ta hamayya, ita take mulkin Najeriya tun daga dawowar dimokuraɗiyya nan tunai har zuwa 2009 ne in ban manta ba, ko 2007, wanda aka yi zaɓe, Allah ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a haka haka har jam'iyyar ta dawo ita ce jam'iyyar adawa. Yanzu kuma jam'iyyar PDP ta koma ita ce ka jam'iyyar da take adawa da jam'iyyar APC. To amma ƙarfin jam'iyyar PDP sai ya samu raguwa, saboda duk waɗansu jigajiganta da suke cikin jam'iyyar babu su, waɗanda suke manya-manya ne a jam'iyyar, sai suka bar waɗanda suke tsofaffin gwamnoni waɗanda ba su da wani tasiri a siyasar yanzu. Wanda yake jigon tafiyar kuma jigon jagoran tafiyar shine Alhaji Atiku Abubakar. Kowa ya sani a kwanan nan ya furta cewa ya bar jam'iyyar.
Ya koma ina?
Bai dai furta cewa ya koma jam'iyyar ADC ba, tunda abin da ya sa na ce bai furta ba, hashashe mafi ƙarfi ya nuna cewa zai koma jam'iyyar ADC. To amma baka manta ba, a wannan Larabar aka so zai karɓi katin jam'iyya a mazaɓarsa ta Jada cikin jihar Adamawa.
Na wace jam'iyya?
Eh, na jam'iyyar ADC. To amma sai aka samu ɗan tseko, saboda ana tunanin cewa akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa na dangane da shigowar Goodluck Jonathan ko jam'iyyar PDP. Waɗansu daga cikin kuma 'yan jam'iyyar ADC din su ma suna zabarin a shi Jonathan din ya shigo jam'iyyar su. To wannan abin sai yasa Atiku ya samu tsekon kin karɓar katin jam'iyyar ADC. A yanzu za ka iya cewa jam'iyyar ADC, in waɗannan jigajigan na 'yan adawa suka shigo ta, za ka iya ce mata ita ce jam'iyyar adawa. Duk da dai ita jam'iyyar PDP tana ƙoƙarin taso da dogon suman da ta yi, tana so ta ɗauko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya mata shugaban ƙasa a shekarun baya, wanda Muhammadu Buhari ya kayar da shi a zaɓe. Suna neman su ɗauko shi don ya zama shine yanzu ɗan takararsu na shekara ta 2027, wanda in suka yi wannan, to wannan ƙarfin nasu na jam'iyyar adawa za ta iya ƙara dawa, saboda shi Goodluck Jonathan yana da ɗan wa'insu abubuwan da jama'a suke ganin cewa har yanzu bai cancanta a ce an yaƙe shi a baya irin yaƙar da aka yi masa ba. Yanzu ana ganin cewa ya dawo, kuma ana mai dawo dawo ne. To amma duk da hakan, baka manta ba, ita kanta jam'iyyar ADC akwai wasu jigajigai a cikinta, misali waɗanda suke sauya sheka daga jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC, waɗanda suke gwamnati a zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. In baka manta ba, akwai tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, akwai tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, akwai tsohon minista na Rotimi Amaechi na harkar sufura na Najeriya Rotimi Amaechi, akwai irin su David Mark, akwai irin su gasu nan dai da dama. Akwai shi jagoran adawa wanda yake jam'iyyar PDP din, Alhaji Atiku Abubakar, wanda suke ƙoƙarin yin haɗaka ita jam'iyyar ADC mai alamar musabaha dan su zo su yaƙi jam'iyyar APC. To me yake janyowa, kamar yadda kake ta tambaye ni cewa ake wannan tsunduma a da waccan jam'iyyar adawa wannan jam'iyyar? To ni duk abin da nake tunani a ciki ko kuma a nawa hasashen, dukkanin su 'yan biyan buƙata ne. Ni dan jam'iyyar ADC ne, wanda jam'iyyar ADC duk wanda za su shigo ta a cikin ta suka zo suka same mu, mu muka tsaya tsayin daka Malam Ibrahim Khalil yi takara a jihar Kano, wanda muka samu mu ne muka yi na uku da ragowar 'yan majalisa da sauransu, wanda suka aka dan samu rinjayen ƙuri'a da wasu jihohi waɗanda muka samu 'yan majalisa da sanatoci. To amma yanzu gashi an waye gari jam'iyyun adawa, ko kuma in ce 'yan adawa, za su shigo cikin jam'iyyar don su ƙoƙarin yakar gwamnati mai mulki, watan gwamnatin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Nuni zan iya cewa a nawa tunanin biyan buƙata ce, kamar yadda suka dawo ba don Allah ba don mutane ba.
ba don Allah suke ba ko don mutane?
Saboda mai dalili na hujjata na faɗar haka, ai mun gani a jam'iyyar APC lokacin da jam'iyyar PDP ta gallazawa al'umma, ake ganin cewa ta zama kamar.
Mai kashe al'umma a Najeriya. Aka yi haɗaka a jam'iyyar APC, aka haɗu wa'ancan jam'iyyun kusan guda uku, da PDP da APC da CPC da ACN, aka haɗu, aka zo aka yi maja, aka tabbatar da jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, aka zo aka kada gwamnatin PDP. To me ya haifar da Najeriya wannan majar? Ba abin da ta haifar da Najeriya sai ma bal irin wahala da kunci da ta jefa mutanen Najeriya, sai zo ininka na PDP din, sai zamto mutane suna cewa ma gwanda jam'iyyar PDP din ma da jam'iyyar APC. To yanzu sun dawo sun baro APC din, su suka jefa APC cikin wannan masifar, su Malami da su Rotimi Amaechi, inda su ne wanda suka wa Buhari minista, su Malam Isa Ali Pantami, su waye, duk su ne suka yi wa jam'iyyar APC minista. Me za ka ɗauko a Najeriya ka nuna ka ce gashi sun yayo 'yan Najeriya matsalar da suke ciki na talauci, na yaƙi da ta'addanci, na yaƙi da fatara, na yaƙi da jahilci? Babu wani abu wanda za ka ɗauko. Yau kuma sun tsundumo cikin jam'iyyar ADC saboda suna ganin cewa shi Bola Ahmed Tinubu baya tafiya da su ko kuma baya yi da su, za su zo yanzu su yaƙe shi a jam'iyyar adawa mai ƙarfi.
Ko kun yi lale marhaban da su?
Eh, to za mu iya ce maka mun yi lale marhaban, saboda mu a jam'iyyar mu suka zo suka same mu, kuma muna lale marhaban da su, duk da menene manufarsu. ADC tana da manufofi masu kyau, kamar yadda jagoran mu Malam Ibrahim Khalil kullum yake faɗe, manufofinta shine fitar da al'umma daga cikin ƙangin talauci da wahalhalu da suke ciki da tsanani. To in wa'annan mutanen tuba suka yi suka dawo dan su taimaki Ba tuban bakin muzuru ba, suka da dan a taimaki al'umma a fitar da ai daga Daga rogo.
Ba tuban bakin muzuru ba ne. Daga rogo.
To wannan muna lale maraba, amma in sun shigo ne dan su samu rigar kariya su kafa gwamnati don su huce haushi da gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, to mu ba ma lale maraba da su, saboda mu aikin da jam'iyyar ADC take yi, tana so ta yi ne don ta fitar da al'umma daga cikin duhun talauci da duhun ta'addanci da hali da aka jefa al'ummar Najeriya.
Malam Abubakar, duk da cewar ka ce a jam'iyyar ku za ta iya lale marhaba da su, kai kaga cewa dan siyasa na da alkawari kamar yadda ya kamata na ganin cewa ba wai ta kansa yake ba, zai iya bin tsari na shari'a ko da kuka gindaya ko shingayen da kuka gindaya domin a ɗauki wannan jam'iyyar taku a yi amfani da ita ba don cewa su yi amfani don kansu ba ne?
Na. Eh, shine abin da muke tsoro ai. Shine babban abin da yake mafi abin ban tsoro a cikin wannan tsarin tafiyar, saboda mun ga me suka yi a baya. Mutumin da aka ba ministan shari'a, harkar shari'a babu abin da ya fi harkar shari'a lalacewa irin a zamanin shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda shine shugaban da muke ganin zai yaƙi da corruption, zai yaƙi da cin hanci da rashawa, amma da aka zo aka bashi shi ministan shari'a Bakar Malami, wannan gudunmuwa ya kawo harkar shari'a a Najeriya? Kullum sai dai shari'a ta kare akan talaka, amma ba mai hannu da shuni ba ko kuma mai uwa a gindin murhu. To a irin wannan aikin za su zo su yi mana a jam'iyyar ADC? Mun wannan aikin ne gaskiya ba ma lale mara
Ba kwa tunanin za su iya zuwa su ƙwace muku wannan jam'iyyar? Domin waɗannan in ka kula dukansu a manyan gizakai ne.
Na'am.
Kuma za su shigo cikin wannan jam'iyyar su taka rawar gani, kai su karɓe jam'iyyar ma wanda ba wanda isa ya hana su, domin kar a mutum kaman shi tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, in ka kalli su El Rufai, in ka nemi su Peter Obi, ka san cewa wa'annan mutane ne waɗanda yake ba su David Mark, wanda yake mutane ne wanda ba a wasa da su, ko ba wani zai musu muzurai a cikin jam'iyyar ku.
Eh, gaskiya ne, za su iya zuwa su ƙwace jam'iyyar su jefa ta a aljihunsu, ya zamto su suke juya ta, duk da mun ga wannan alamun. Amma alamun da muka dan gani, akwai alamun gaskiya game da shi da dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ita PDP wanda ya tsindumo, yanzu yake nema ya tsindumo jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar. Akwai wata magana da ya faɗa wacce ta kwantarwa da yan ADC hankali. Da maganar da ya faɗa ya ce sun shigo cikin wannan jam'iyya, sun yadda cewa shugabancin jam'iyya na ƙasa a yi wani haɗin gwiwa da 'yan adawa, wa'ana sai aka ɗauko su David Mark aka ba su shugabanci, amma sai suka ce shugabanci na jiha da na local government da na mazaɓu, tsofaffin waɗanda suke riƙe da jam'iyyar waɗanda aka yi zaɓe 2023 su suka jagorance ta, su ci gaba da riƙe waɗannan shugabancin nasu, sai dai inda babu shugabanci a jiha ko inda babu shugabanci a local government ko inda babu shugabanci a mazaɓu, sai su mutane su shiga. To a nan muka ɗan ga alamun cewa shi Alhaji Atiku Abubakar akwai alamar adalci a tattare da shi.
Ko ba abin da kuke buƙata kawai sai sai ƙananan hukumomi da government?
A ba nan muke buƙata ba, amma nan ne maɓuɓɓugar cin zaɓe, tunda ƙananan hukumomi da jihohi su ne maɓuɓɓugar cin zaɓe.
Dan ka riƙe gwamnatin tarayya, ka riƙe shugaban jam'iyya na ƙasa, amma ba ka da jihohi, to delegate ɗin da suke tafiya su zaɓe a federal, ma'ana a matakin ƙasa, daga local government, daga mazaɓu, daga jiha ake ɗaukar su tafi tarayya su je su yi. To in dai asalin 'yan jam'iyyar nan waɗanda aka zo aka tarar su ne da riƙe da jam'iyyar su, to ko shakka babu in dai aka tafi da wannan tsarin, inda dama mu tsarin da aka ɗora jam'iyyar ADC a kai tsari ne wanda yake gaskiya ba tsari ne irin na jam'iyyun masu mulki ba ko jam'iyyar PDP ko jam'iyyar APC. Tsari ne wanda yake tabbatar da cewa an yi adalci, an zaɓi shugabanni na gari, an zaɓi mutanen kirki. Da haka in dai a haka aka tafi, to muna lale maraba da su. Amma in aka kawo akasin haka, mu ba za mu shigo cikin tsarin nan mai tafiyan nan da su ba, saboda ba shi ne manufar mu ba. Manufar mu Najeriya ta samu shugabanci na gari, ta samu adalci, talakawa su zauna lafiya, a daina waɗannan rikice-rikice da wannan tashin hankali da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya.
Madalla, mun saurari Alhaji Abubakar Hassan Gumi. A yanzu zan koma ta ɓangaren shi Alhaji Malami Abdulkadir, an da yanzu zai mana shi kuma bayani akan Alhaji Malami Abdulkadir. Abin tunani a nan, jam'iyyar nan ta ADC, ban ce suna da wani waɗansu ƙwararren amshakan masu kuɗi wanda ke za su iya zuba kuɗaɗensu su yi aiki wanda a Najeriya za su taka wa jam'iyyar APC a birki ba. Sai dai zuwan suka ma Atiku Abubakar, su David Mark, su an san su tsofaffin gizakai ne, tsofaffin koraye ne, suna da kuɗaɗe wanda za su iya juya wannan jam'iyyar su hana masu waɗanda suka kirkiro jam'iyyar su hana su sakat. Kai kaga cewa shigar su wannan jam'iyyar akwai fa'ida ko kuma wani romo da talaka zai iya samu idan sun karɓi mulki daga hannun Bola Ahmed Tinubu?
To, Awal Garba, watan sha'ani ne na siyasa a Najeriya sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda siyasa ta fita inda duk talaka yake lissafi. Saboda siyasa ce ake yin ta ƙarara, mutane guda ɗaya ne suke rawarsu suke abinsu. Yau idan ka dubi mulkin nan da ake yi tun daga kan Obasanjo har zuwa yau, abu ɗaya ne. A guri ɗaya ne zan ce maka an ɗan samu canji na wa'yansu daga ciki, shine lokacin da Goodluck ya yi mulki. An samu wa'yansu ministocinsa wa'yanda wanda ba yararrukun wa'yannan ba ne. Amma yanzu idan ka dubi mulkin Buhari, yaran su Atikun ne, da su Atikun aka yi mulkin Buhari ta yi nisa, ya ga shekaru 8 sun masa yawa, ba zai iya tsayawa ba. Har Buhari ya yi 8, ya ba wani ya yi 8, ya tsalle ya kuma komawa inda ya fito, ya koma PDP. Bayan shekara 4 ya zo ya takara da Buhari, aka kada shi. Yanzu shekara 4 ta ƙare, 8 na Buhari, ya dawo kuma ya kuma tsalle yana PDP, ya kuma takara akan da shi da Tinubu, nan ma aka kada shi. To, yanzu ya kuma tsalle daga PDP ya kuma komawa wata sabuwar jam'iyya, wata haɗaka wai ita ADC. ADC nan an ce za a yi ko za a yi mata rijista ko ba za a yi mata ba, a'a, mai rijista ce, yanzu sun shige ta. Sun yi kati-kati, suna gani da yake kaga can SDP sun hango akwai wa'yansu wanda suke nan, wanda suke da ƙarfi, wanda suke ganin abu kaman hamayyarsu ne za su iya yi musu kancal. Shi sa suka baro ta, yanzu suka dawo wannan inda za su iya ƙwace ta don
Saboda sun makance da kawai mulki suke nema.
Yanzu sun riga sun kai, yanzu kaga duk mucutan da suka cuci Buhari sun dawo nan. Dan menene?
Suka cuci Buhari kamar?
Ye mana, su suka yi a mulkin Buhari, su suka shiga suka yi kataka.
Yaki suka shiga.
Shekara 8 suka yi suna ministoci.
Ko ya kira su Ko kira su su yi aiki da shi.
Solomon Dalung. Solomon Dalung ya shekara 4, Malami ya shekara 8, Amaechi ya shekara 8. Waye suna nan sun yi mulkin Buhari, sun dawo, Tinubu ya ki basu, banda dai son rai, ka ci Buhari ka dawo ka ci Tinubu. Ai son rai ne.
Kuma ka dawo kana so ka ci kuma ka ci kuma ADC.
Sun koma Yanzu sun riga sun ci kuɗi, sun koma sun rasa
Sun ci kuɗi kamar albashin su ake ba su suke.
Wani albashi?
Kamar ya?
Me suka yi?
Barayin gwamnati ne?
Barayi ne mana. Yanzu kamar Hadi Sirika, me zai faɗa mutanen Najeriya? Me zai faɗa a Najeriya?
Me yasa?
Me yasa? Ministan aviation ne aka bashi, ya ce ya yi Nigerian Airways Nigeria. Aka kawo, aka nuna cewa Najeriya za ta fita da Nigerian Airways za ta dawo. Da aka yi fu ya ƙare, har gobe babu shi.
Fenti.
Ina kuɗin suke? Aka ce an yi fenti. Buhari ne ya tafi je ya kuka, ya ce abun baƙin ciki a ce kamar Najeriya ba ta da kamfanin jirgin sama, ƙasa kamar Ethiopia Me Ethiopia take da shi da ta kai Najeriya?
Tsarin mulki.
Tsare, amma ya duba ya ce masa dimokuraɗiyya mun fi su, waye mun fi su, amma wai kamfanin jirgin sama ya gagari Najeriya.
To me yasa bai kama shi ba? Me yasa bai
Ya kawo ba. Ya zo ya ce an kafa, aka zo aka yi, aka ce menene, ya duba cewa 85% mutanen da suke shiga abin da Ethiopia a Afirka na 'yan Najeriya ne. Ya dawo ya zo ya kafa Ethiopia yana shiga Najeriya a kullun sama so 10. So 10, sama da so 10 yake zuwa da ƙasar waje.
Laifin waye?
Ka gane?
Laifin waye?
Wannan su ministocin da aka bawa.
A shi shi Buhari bai da matsala?
Buhari Buhari ya faɗi nasa, Allah ya ji kansa. Ya kira kowa, idan duk wanda ibawa ɗan Najeriya ne, kana iko, kana kishin Najeriya kamar yadda yake shi, to na baka, taimakawa ƙasar ku.
Kawai shi kenan?
An baka baka yi ba. Yanzu ai magana su muke tambaya.
To yanzu tunda sun yi sace sace a can, Buhari bai kama su ba. Kuma sun zo suna nema 'yan Najeriya talakawa su karɓe su, su zo su sake yin satan ne ko kuma a
Abin da ake musu in sun ihu, na ji su suna magana wai ana ba su shinkafa da taliya. Wa'annan ma na ADC shinkafa da taliya za a yi. Ita Yi kamar dan shinkafa da taliya.
Kamar da? Wato talaka kana ka talaka bai zai karatun tani su ba su hana su mulkin.
A'udhu billahi, talaka kai dai talaka nace maka takalan sai dai Allah ya sauƙi. Dan me yasa a tafiyan nan da ake yi, in dai ba zuwa wa'annan 'yan siyasar za a cire ba a kawo sababbi, in dai ba wayan sababbi ba ne, ba inda za a je. Ai akwai wata jarida wayansu sababbi yara Matasa wanda ba wa'annan ba, amma wa'annan kuraye ne duk cikinsu, daga mai jirgin sama, yanzu ba a maganar mota ba, sai jirgin sama.
Wai sababbi kamar ya? Ga sababbi suna matasa.
Ina wanda zai taimaka?
Jirgin ruwa.
Eh, jirgin sama ba suke zuwa suke faki.
Nasu ne.
Nasu ne.
Jiragen ruwa.
Yanzu sun wuce. Saboda menene? Saboda talaka, yanzu talaka ake tarewa.
Gaskiya.
A ƙasa.
Dan fashi da makami talaka yake tarewa, ya saka bindiga ya tsaya, su suna sama. Ya zaka ka tare su? In zaka zo gidansu suna da TV bidiyo duk ta inda zaka ba sa bacci da daddare da bindigogi a hannunsu. Duk inda ka biyo sai dai ka ji an kashe ka. Wa yake zuwa gidansu?
Babu.
Duk da kake jin ake magana, sai malamai wanda aka rena.
Malamai kamar ya?
Malamai su aka yi tarewa. Kai kaje an tare wani katon mai kuɗi?
Wani malami aka tare?
An kama malami guda mai jan bakin wannan ba, an taba kame shi, Malam Ibrahim ba.
Ahmad
Eh, waye ba an kashe.
Ahmad Suleiman.
Eh, Ahmed Suleiman.
Ai sun fito da shi ba, ai akan hanya suka Eh.
Ba sai da aka ba da kuɗi ba. To ban da shi wa kaga an yi wa? Sai sarkin Bago, sai sarkin Gobura da suka kashe shi ma an rena shi ne.
Suka gasa namansa suka ci.
Suka cinye. Saboda mene? Saboda wani alabuna. Amma manya mai yanzu kai kaga yanzu za su je su tare sarkin musulmi, ta ina za su gan shi? Saboda ka gani watan Najeriya yanzu ta riga ta zama na talaka. Wannan duk maganar da ake magana ne na raha.
To menene amfanin canja sheka da suke yi?
Canja sheka yanzu suna neman inda za su ajiye manufarsu. Sun tattaro PDP sun tafi. Yanzu menene magana ne ta magana siyasa ce ta fito. Yanzu dimokuraɗiyya aka ce. Menene dimokuraɗiyya za a yi? To idan aka zo yanzu dimokuraɗiyya, a gaskiya yanzu idan an zo takarar shugabancin ƙasa a PDP, ba za su taɓa zaɓar Atiku Abubakar ba.
APC kuma fa?
APC yanzu su suna Tinubu. Tinubu ya yi shekara 4 yana neman huɗu. To yanzu ita kuma can ita kuma PDP, Atiku ya leko, akwai su Amaechi, akwai su wannan ya sunansa, wannan da suka wannan shi ministan Abuja.
El-Rufai?
A ministan Abuja na yanzu.
Na yanzu.
Wike.
Wike.
Eh, akwai sauran gwamnoni suna nan na kudu, irin su waye suna nan. Su yanzu gaskiya idan za a yi zaɓe, in gaskiya ake so a zaɓi wani, kuma suna nema mulki abin.
Menene laifin A shi Tinubu da ba za a ci gaba da zaɓen sa ba?
Atiku? Menene ba ai siyasa ce. APC, PDP, AD ba a siyasa ba ne dama, ai shine dimokuraɗiyya. Yanzu wa'yansu daga ciki, yanzu ba wani minista ya fito ya ce saboda 'yan arewa suna kin jinin Tinubu ne saboda ya fito daga kudanci, yanzu suka fito suka kara masa karan tsaya kamar yadda suka yi wa Jonathan. Ba wani dalili, saboda idansu ya rufe, saboda mulki. Mulki suke so a hannunsu. Ba abin da ɗan arewa ke so ya samu mulki, ya sata, ya kwashi kuɗi, ya yi abin da yake so. Duk 'yan siyasa nan kaf na arewa yanzu da suke nan rawa suke da kuɗi.
Ga su nan muna gani, duk babu talaka a cikinsu, ba kuma talaka da su. Talakan su lokacin yaƙin neman zaɓe su ne za su zo gurin talaka su 'yan masa, su burbuɗa masa abinci, su ɗauko tsakurwa. Yanzu a Najeriya ba a maganar miliyan. Da an kace miliyan, kowa ihu yake yi. Idan aka ce maka miliyan, sai ka ji mutum ya ce shekara 50 za ka yi kana ci. To yanzu ba miliyan ake ba, biliyan ake magana. Dan Najeriya na asali bai magana da naira, sai da dala. Eh, duk wa'annan su Atiku, su waye, su waye, su waye, ba mai magana da naira, da dala ake magana. Ga su nan wasa ake da kuɗi.
Ba talaka ba ne a gabansu.
Ba talaka ne a gabansu ba. Talaka sunansa la haula wala sori. Saboda haka kaga a siyasa yanzu da ake tafiya yanzu, menene, kamar yadda wani yake magana ne, sun shiga jam'iyya, jam'iyya sun ƙwace.
Gaba ɗaya.
Sun ƙwace. An ɗauko shi ɗan PDP, shi wannan David Mark daga PDP An ba shi shugaban jam'i, an ba shi.
David Mark. An ba shi shugabanci.
An ɗauko Kola, shi ne mai waye, su ne fa a ciki.
To yanzu kai kana ganin cewa yanzu wa'annan za su iya dan kufar da jam'iyyar PDP? Saboda in ka kula yanzu a PDP ana kiran shi a tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya zo ya karɓi ragamar tafiyar da wannan jam'iyya, ya zama ɗan takarar ta na shugaban kasa, kamar yadda shi gwamnan Bauchi ba Sanata Bala
Kauran Bauchi.
Kauran Bauchi yake bukatan waɗansu gagga su fito su zo su shiga jam'iyyar PDP. Kai ga cewa irin yadda aka watse aka mata nan, za ta iya farfadowa?
To yanzu ai kaga kamar Sule Lamido ai yayi wani mafarki, wai yana PDP amma yana AC, yana ADC, zai mara mata saboda a kada AC abin nan.
A kada.
Eh, can inda ya gada yana da haufi. Ka gani? Dan PDP gadon ta a ciki aka same shi. Har to yanzu kuma gashi To yanzu kuma gashi ya rasa yadda zai, ina nema ya cire yayar.
A ciki aka haifo shi.
To yanzu ita PDP me ƙarfin ta? Gwamnoni wanda suke da garurruka su ne yanzu a gabanta, su ne kaɗai suka riƙe ta. Yanzu shi ne suka yi lissafi, suka hango cewa me za su kwata. Yanzu da sauran mulkinsu da wa'yansu za su ɗauko Goodluck su buga su gani. To idan kuma Goodluck ya dawo fagen siyasa, to fa ADC tana cikin kancan.
Ta shiga matsala.
Ta shiga matsala. Don menene? Don ko za a yi ta ba a kudu ba, a arewan kuma za a zo a yi ta da gwamnonin arewan ne za a buga da su. Ko babu komai a ciki za a raba, za ta kwasa APC za ta kwasa, ADC za ta kwasa a kara.
APC. To yanzu kai Kai yanzu a naka lissafi, kana ga jam'iyyar PDP ta dawo da martabarta da kimanta na jam'iyya adawa a ƙasar Najeriya?
Ka gane? Eh, maganar abin da isa akwai wa'insu wa'inda suke nan da suka fita, kamar yadda suka fita a cikin PDP suka je suka yi APC. Ai da APC duk APC NPDP ne.
So waje ɗaya ake biyawa.
Eh, duk yan PDP, duk yan PDP ne suka fita, su 'yan Rufa'in, su waye, su Atikun, su a ciki Buhari ne kaɗai da ko Tinubu ne ba su yi PDP ba.
Su ne kuma aka ba su sama.
Eh, to amma duk sauran Su Kwankwaso, su waye, su ne kaf suka yi APC.
Sa'udu Obi.
Duk suka yi, da suka zo aka yi nisa, Buhari suka ga Buhari ba irin yadda suke so ba ne, wayansu suka fita.
Suka ga
Suka koma APC. Shi Kwankwaso ya yi tasa jam'iyyar ya fita, ANPP.
ANPP.
Su kuma suka Atiku suka koma PDP.
Ya mai da hankalinsa a Kano.
Yanzu da suka yi zaɓe aka kuma rangada su da ƙasa. PDP ta kuma koma baya. To yanzu shine yanzu ya hango a tafiyan nan da ake, in ya shiga AP ya kuma shiga wa'yancan su UK da ya lankwasa su da kuɗi. Ai su UK me yasa abin da ya ba su mamaki ya ba su, an zo zaɓe ya sa kuɗi ya ci. In an zo in so 100 aka zo a cikin APC a PDP, in Atiku na nan zai ba 'yan arewa kuɗi su zaɓe shi.
To jam'iyyar kenan ta zama cewar babu Allah cikin ta kenan.
Ai daman jam'iyya ba Allah a ciki.
Siyasa ba babu. Ba jama'a ne a gaban su ba.
Siyasa ba Allah Ba jama'a ba ne. Siyasa yanzu manufar menene? Ya zan yi na samu kuɗi? Ziyara yanzu ta koma kasuwanci. A ina zan samu kuɗi na cika aljihuna? Saboda ka ta ina zan bi in ina wannan siyasa? Shi sa kake ganin suke bin mai mulki. Yanzu duk wani babban da ka sani, duk wani gwamna da ka sani a Najeriya, Yana Atiku, yana Tinubu.
Kana ga cewa wane tudu wane gangare aka yi, aka bi ko Tinubu ya bi ya wargaza jam'iyyar adawa ta PDP?
Shine ai babban abin da isa ta riga ta yi PDP ta riga ta samu matsala. Me matsala? A yaƙin neman zaɓen PDP lokacin da su Atiku a nan aka samu abu. Maimakon da aka tashi aka zo a ɗan takara wanda suka yi takarar neman shugabancin ƙasa, ɗaya ya ci, Atiku ya ci, ya zo ya haɗa kai da wa'anda ya kayar ya bi, sai ya ɗauko, ya ki ɗauka Wike. Wike yana ganin za a ɗauke shi mataimaki, ba a ɗauke shi ba, sai aka ɗauko wani yaronsa.
Yakowa.
Yakowa. Aka zo aka bashi shine ɗan takara. Shi kuma ya ji haushi, ya dawo ya yarfe, ya kancale, koma gefe ɗaya. Zaɓen komai ku zaɓi PDP, amma zaɓen shugaban ƙasa ku zaɓi wani. Aka zo aka kada Atiku. Shi yasa kake gani kaga a su yanzu kaga PDP ta rasa Cross River. Ka gane, da tun da aka kafa siyasa PDP ne take cin Cross River, Kalaba. Bana wannan zaɓen da aka yi, gwamna na APC ne. To ka gani, saboda haka ka gani irin wa'annan abubuwa, menene talaka yanzu yana ta ihu. Yanzu me aka koya talaka yanzu? An koya masa yanzu ihun kabilanci. Kurin aka saka masa a rai.
Kabilanci kamar?
Kabilanci. Eh, ba a son arewa. An fara wannan, ka gani, saboda
Su waye ba sa son arewa? Yan arewa ne ba sa son arewa ko kuma
Yanzu an nemo Tinubu ya san arewa, ai sun yi magana. Ai ministan mai bashi shawara a kan watsa labarai ya yi magana, ya ce masa 'yan arewa sun fara kin Tinubu ne, sun fara yi saboda ba ɗan arewa ba ne.
Kai a ganin ka ba haka ba ne?
A yanzu ba menene in ma Aiwa, eh, dan ba dan arewa ba ne, amma Buhari yayi misali, Buhari yayi ministoci, ya saka yan arewa, ya ba su mutum 86 ya bawa.
Shi ne ce kai a ganin ka ba haka ba ne?
Waye taba magana?
Yan arewa?
Yan arewa.
Mukami.
Mukami 86 ya bawa yan arewa, ya taba magana? Ita mu siyasa, abin da yasa ake yin ta, yau a taimaki nan, gobe a taimaki nan. Yau idan ba a yi da ku, gobe a yi da ku, jibi a yi da nan. Idan ka samu ka taimaka nan, Ka gina nan.
ka gina naka.
Shi ma in ya samu ya gina nan.
To ya to ya yan kudu suka fi gina ɓangaren su fiye da yan arewa?
Wannan ma in ya samu ya gina nan. Yan arewa ma muna ginawa.
Me kuka yi?
Menene yanzu state ɗin da suka ci gaba a arewa suka yi Babu shi a kudu.
Me suka yi? Ba gine-gine muke so ba.
Misali nake gaya maka.
Ina zuwa, Ina zuwa, Abubakar, Malami Abdulkadir. Menene yan arewa suka yi domin ci gaban matasan arewa? Akwai kamfanika da dama. Muka ɗauki misali, mu ɗauki Kano. Duk yawanci kamfanika a rufe, wanda yake Kano ita ce mai riƙe Afirka ta yamma, kai har da Afirka ta tsakiya.
Me ya karya mana Kano?
Ina zuwa, ina zuwa. Ya aka yi aka ba da wannan guraben ga 'yan arewa, ba su farfaɗo da irin wannan kamfanika ba, ba su farfaɗo da mu koma ɓangaren Kaduna, a za ka ga cewa
UNTL, dukkansu me yasa suka karye?
Eh, me yasa?
China ne ta karya su.
China kamar ya?
Eh, China ne ta karya.
Kamar ya?
A Najeriya ake ɗaukar atamfa 'yan Najeriya, a je China a bugo, a sa made in Najeriya, a zo a yi ta tafi ta Najeriya farashi. Da haka aka karya UNTL.
Kai kana ganin aka yi a Najeriya?
UNTL, ishiru UNTL. Aka yi Nicham, aka yi wannan, duk atamfofi ne da ɗan kudu ike zuwa Kano izo ya siya. Kamfanin na Baba Badamasi da su waye suke yin atamfa, ake kawowa daga kudu, ake zuwa ake sayan atamfa. Duk ranar Lahadi za ga 'yan kudu sun zo sun kwashi atamfa sun tafi, sun je sun kai. Aka dawo 'yan arewan suka shiga ɗaukar yadi ɗaya suna zuwa Cana, su je su ɗauko UNTL ne, su rubuta UNTL a gefe, su je su kai Cana a yi musu.
Local mara kyau.
A yi mata tafi ta kanan kyau. Aka ringa yi da haka aka karya. Daga ƙarshe sai aka shiga kwastan, suka shiga ni ban sani ba, kwastan ne suka taɓa kama, suka ce ai wannan atamfar ba 'yar Kano ba ce, 'yar Cana ce, a Cana aka yi su.
Idan suka karya waɗannan-
Yanzu da suka gano, saboda mene? Saboda yin kuɗi dare ɗaya, suka gwammace wannan. Cana ta fi Najeriya ci gaba, sun ci gaba fiye da mu, ƙasa ce da suka ci gaba.
To me yasa gwamnati ba za ta mai da hankali akan cewa ya kamata ƙasar mu za mu dinga wannan irin wannan kayan? Ba wai in ka kula,
Rashin kishin ƙasar, kishin ƙasar kowa kansa ya sani.
Refinery na Kaduna
Yau.
Ana zuwa refinery na Kaduna. Obasanjo ya fitar da kuɗi, ya ba domin a aiki, aka ba aka yi fenti, ba abin da aka samu mai kyau. Su waye suka ruguza arewa? Yan arewa ne ko kuma gwamnatin Najeriya ne? Tambaya nake.
Yan arewa.
Yawwa.
Su ne ko?
Su ne. Me yasa za magana yanzu kwanan nan ake magana su waye dillalan man fetur? Yan arewa ne.
To.
Kwanan nan aka zo maganar matatan man fetur na Kaduna za a gyara ta. Tun da Buhari ya zo aka yi ta yi, aka yi ta, aka ringa yawo, aka ringa yawo, har ya ƙare, ba a ƙare ba. Sai yanzu da aka yi kamfanin Dangote da yake shi kuɗinsa ne na gaskiya ne, ya fito suka ga hakikatin ga mutuwa, suka fito wai wannan NNPC ta fito tana yaƙi da shi. Yanzu yaƙi ake fa da Dangote.
Su waye suke gida?
Yan arewa.
To.
Yan arewa ne suke yaƙi da Dangote. Don menene zai hana su cin abinci? Ya je ya odan mota 500 na dakon mai wanda zai rarraba da ba gidan man da zai ce babu. A gidan mansa ne za a ɗauko. In kun zo za ku ɗauko, in ba sai kun so mai ba, ku tsaunar da shi a Legas ko kuma a so mai a waje, a sa jirgin ruwa ya ringa latti, mai ya yi tsada, a sai da shi, ƙasa ta hargitse. Yanzu aka dawo, Yanzu aka dawo, wannan lokacin ya riga ya dawo, aka dawo tun daga wancan mulkin, yanzu aka dawo, yanzu ga mai a gida.
Shi ya ce ba za a yi wannan ba. Yan arewa ne suka durƙusa da arewa.
Yan arewa suna nan. Su suka durƙusar da arewa.
To wannan su a Abakar, abin da ke son tambaye ka, a bayan irin wannan kamfanika na manya-manya na gwamnati, muka koma sashin Kano, za ga cewa akwai, mu ɗauki misali, akwai kamfanin Bagauda na biskit, akwai duk irin wayannan ƙananan kamfanika wanda yake ana amfani da su, kuma akwai dubbanni ko miliyoyuka na 'yan ƙasa da suke aiki. A yanzu abubuwan duk ya koma a kudu. Shin me yasa 'yan arewa suka nemi durkusar da arewacin Najeriya maimakon su tayar da ita ma a ce tana haɗa kafaɗa da kafaɗa da sauran ɓangarori na Najeriya? Me yasa suka yi wannan?
To, ni abin da nan ce kawai son duniya da kuma mugunta irin ta ɗan arewa. Eh, mugunta irin ta ɗan arewa.
Mugunta?
Eh, yes, mugunta irin ta ɗan arewa, saboda me? 'Ya'yanku ne. Yanzu ba gashi ba abubuwan da suke faruwa a Kano, duniya tana gani abin da yake faruwa na faɗe-faɗe, na ba irin faɗa irin na da wanda muka tattauna kwanaki a baya ba akan wani faɗa da ya faru na faɗan da ba irin faɗa da yake faruwa da irin kashe-kashe da irin kwace-kwace da irin ta'addanci da yake faruwa a Kano na matasa. Me ya janyo wannan? Rashin kishin 'yan arewa da kuma su Kanawa din. Sai da mu kanmu mun taso mun tarar da wa'annan kamfanonuwan tun daga Sharaɗa. In ka je kaga kamfanonuwan da suke Sharaɗa.
Sharaɗa kawai.
Eh, Sharaɗa kawai ya isa ya riƙe
Ita ma an yi ta da dan kamfanoni ne.
Kakka tafi Challawa. In ka tafi Challawa, su wajen abin da ya shafi ka nausa har wajen Tudun Murtala, ka nausa har abin da i wajen gaba da Tudun Murtala ɗin, na manta sunan unguwar, hanyar da za ka yi Brigade, duka Fan Shekara,
Can dai Fan Shekara.
Su
duka su Fan Shekara, duka wannan gurin, su Tudun Wada, dukkanin su kamfanonuwa ne aka yi birjir, filaye ne manya-manya, kamfanonuwan suna nan, kamfanonuwan man gyaɗa, kamfanonuwan man riɗi, kamfanonuwan da ake yin kaya, kamfanonuwan karafuna, kamfanonuwan biskit, kamfanonuwa kala daban-daban, nono wanda ake yi, amma Allah suna nan duka a mace.
Nono. Duk an rufe su.
Babu kamfanonuwan da suke aiki. Kamfanin da yake aiki ƙanana ne irin na shinkafan nan, waɗanda su ma dalili, wannan dalilin abin da ya kawo matsalar shinkafan nan, shugaban ƙasa da ya gabata Muhammadu Buhari, Allah ya sa, ya rufe boda ita da maganar noma, shine dalilin da yasa innan masu kuɗin waɗansu daga cikin su suka zuba jari, hannun jari akan harkar shinkafa, su ma kuma suka kuntata al'umma, ban da yanzu da Allah yake ka afuwar.
Ya rufe,
To ni gaskiya abin da nake cewa, mugunta irin ta mutanen mu na arewa, sai dai su tara dukiya, su tara wa 'ya'yansu, su tara wa matansu, da kasu sai 'ya'yansu, ba abin da ya shafe su da al'ummar gari, ba abin da ya shafi kuma su ne dai duk wannan je ka dawo din. Zaka ga jiya nake sauraron wata hira da ake da wani dattijo a Kano, ana ce mai Aliko Sha'ibu Koki, yake magana tun nan tunai, yake ba da labarin siyasar Kwankwaso da Ganduje, cewa duk tafiya ɗaya ce sama da shekara 25 Har gobe.
Har gobe.
Shi sa duka ɗaya Gaskiya ne, dukkaninsu shekara 30, 40 ina baka wannan labarin, Mamman Garba, su ne dai a cikin tafiyar nan, kuma ba abin da suka ka al'ummar Najeriya, ba abin da suka ka al'ummar Arewa, ba su fitar da arewa sai gaba da talauci da kiyayya da hada fitina da hada malamai rigima.
Shi kansa Aliko Koki. Sai gaba.
Yau wancan ija wancan malamin ya ce ya shi yake yi, yau wancan ita tafi wancan gidan na addini ko na ɗariƙa ya raba kan gidan can. Dukkanin gidajen ɗariƙun nan da gidaje na addini an raba kawunan su, Ɗan siyasa ya je ya ebi wanda yake so ya raba kawunan su.
An ba su kuɗaɗe.
An ba su kuɗaɗe Na fitar hankali, saboda kowa ya ɗauki ɓangaren sa.
Na fitar hankali.
Su ne har yanzu babu waɗansu sababbi waɗanda za ka iya ɗauka 'yan shekara 30, 40, waɗanda yanzu suke tasowa, wanda za su ce suna making ko kuma suna nema su gaji wa'incan, babu. Su ne dai har yanzu suke wannan siyasar, kuma sun kasa haifarwa da arewa komai. Duk su ne tun da aka dawo siyasa nan tunan yau wajen shekara 20 da wani abu, su ne suke juya mulkin Najeriya. Su ne a APC, su ne a PDP, su ne a ADC ɗin nan, duk su ne a jam'iyyun adawan nan da jam'iyyu masu mulki.
Su ne a SDP.
Su ne dukkaninsu. Duk inda ka gani can bai min daɗi ba, to bari in tafi can in je in yaƙi wancan dan in dawo ta ci gaba da yi min daɗi. In na gama shi ma wancan in ce bari ida in yaƙi wannan. To gaskiya mutanen arewa, musamman matasa, sai mun dawo mun mai da hankalinmu, mun nutsu, mun gane me ike mana ciwo.
A kwanaki na ji na ga akwai wani faifan bidiyo da ka sake ana maganan asibiti wanda an kawo mutane sai mutuwa suke ta yi. Ya kake ganin maganan ɓangaren kiwon lafiya a arewacin Najeriya, daidai yake da kudancin Najeriya?
Gaskiya ba daidai yake ba.
Me yasa?
Muna shiga kudancin Najeriya, ci gaban su yanzu dan misali da zan maka kwanan nan. Kwanan nan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu i ware kuɗaɗe na a cikin kasafin kuɗi da za a yi na gyaran filin jirgi. Ya faɗa cewa ya ware wa jihar Lagos kusan naira biliyan 750.
Ita kadai?
Ita kadai. Amma Kano ita kadai an ware mata biliyan 47. In ka ruwa ko kashi 50 na kuɗin Lagos bai kai. Misali, Lagos an ware biliyan 750, Kano an ware mata biliyan 40 da abin nan, ko ɗoriyar na Lagos na Kano bai kai ba.
Bai kai ba.
Da hujjar da suka kafa Hujjar da suka kafa cewa ai na Lagos tun zamanin wa ya mutu, wanda sun manta na Kano shine filin jirgin Kano na farko a Najeriya tun kafin a kirkiri na Lagos.
In aka raba kashi uku.
Aka kirkiri filin jirgin Kano Malam Aminu Kano. Filin jirgin Kano Malam Aminu Kano har gobe shine international kafin na Lagos. Amma irin jiragen da suke sauka a Lagos, irin kuɗin da ake ware wa filin jirgin Lagos, ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuɗin da ya ware wa filin jirgin Lagos, ina kuɗin yake? Ba a gyara shi ba. Yan shugaban ƙasa mai ci Gudu Bola Ahmed Tinubu ya ƙara warewa. To sai ka dawo maganar da kake min na cewa su mutanen arewa me yasa irin abin da ya shafi kiwon lafiya su ɗauki Lagos, duk abin da ita na harkar lafiya a Lagos, in ka je Lagos zaka ga ci gaban su yana da bambanci da Kano, ko ci gaban su yana da bambanci da arewa. Har gobe a arewa babu waɗansu asibitoci wanda za ga ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata ko minista ya kamu da ciwo zai ce maka ya zauna a asibitin Malam Aminu Kano an yi jiyarsa, sai dai ƙaramin mai kuɗi ko ƙaramin ɗan siyasa.
Ko kuma talaka.
Amma hatta shi kansa shugaban ƙasa, ai muna da labari, marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, shi kansa akan ciwon haƙori waɗansu suka yi cewa aka fita da shi. Sannan daga nan ya je a ƙara duba lafiyarsa har Allah ya kawo ajali ya cin masa a can. Haƙori, ba ka da asibitin da za a iya duba haƙorinka a Najeriya, kuma ƙasa kamar Najeriya Mai ɗimbin arziki, wanda duk ƙasar da zaka je a duba lafiyar nan taka, labudda cewa arzikinka ba in ba ka fi su arziki ba za ku zo kunne ɗaya, ba za kuma su fika ba.
Kuma ƙasa kamar Najeriya. Mai ɗimbin arziki.
To ka tsaya ka gina ƙasa kuma na mun dukkanin ma'aikatanmu waɗanda suka yi aikin daktoci a ɓangaren likita sun gudu sun bar Najeriya, sun koma ƙasashen Turai saboda mai albashinsu ya fi kyau. Yau soja a Najeriya, in ka duba harkar tsaro, za ga albashinsa nawa ne. 'Yan bal ɗin nan kwanan nan suka je suka ɗaga kofi, amma aka ɗauki maƙudan kuɗi aka ba su, wanda suka yi aiki bai fi na wata 6 ko shekara ɗaya ba, suka zo aka ɗauki miliyan 150 50 da gidaje a Abuja aka ba su. Amma sojan Najeriya ya shekara 30, 40 ine wa ƙasa hidima, ya yi ritaya, amma fanshansa da garatutunsa ya kasa zuwa hannunsa, abin da zai ciyar da 'ya'yansa ma ya gagara. To ta ina za a iya samun tsaro a ƙasar nan? Me ake hira da wani profesa a jami'a yake magana cewa lecturer da yake koyarwa a jami'a yana neman rancen abin da zai ciyar da gidansa, wanda shi zai fito ya shiga aji ya tsaya a bakin allo yana koyar da al'umma su ƙaru da ilimi, amma abin da zai ci a gidansa babu. 'Ya'yansa ba makarantar da suke mai tsada, sai dai ministoci da gwamnoni da 'yan majalisa. To a irin wannan ƙasar za ka yi tunanin za a samu gyara? Da haka ƙalubale ne ga 'yan arewa su farka su san cewa wannan arewacin Najeriya a halin da take ciki, irin talauci da matasa da muke da su, da rashin aikin yi, da rashin ilimi da muke da shi, da rashin masana'antunmu da aka kashe, sai mun farfaɗo mun tabbatar da cewa dukkanin 'yan siyasan nan tun daga APC, PDP da ita jam'iyya ta ADC din da NNPP, mun tsaya mun yi wani tsari da karatun ta nutsu da sarakunanmu da malaman addininmu, duk da muna samun kalubalen cewa yanzu babu wani mai faɗa aji, amma mu dole mu kirkiro kanmu masu faɗa aji.
NNPP. Karatun ta nutsu, aka yi karatun ta nutsu.
Mu tsaya, Musamman matasa, mu tsaya mu ga me ka zo kai mana.
Musamman matasa.
Jam'iyyar ADC a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar, in shine ɗan takararta, me a manufarka?
Me ajandar shi?
Me za ka yi mana? Me za ka yi wa jihar Kano? Me za ka yi wa arewacin Najeriya?
Duk wannan zai faɗa muku.
Zai faɗa, amma babu a rubuce. Sai an zo an zauna.
Ba shi ne ba mutanen da zai ɗauka.
Eh, mutanen da to sai a su al'umma ɗaiɗaiku su kafa ƙungiyoyi waɗanda za su je su bi da lauyoyi da masana da 'yan jarida waɗanda za a bi, inda yanzu akwai matasa da suke fitowa ga su nan, su Bulama Bukarti, su Ɗan Bello, su da suke sa su 'yan jarida ne san kansu.
To ai ya in ka kula su Bulama Bukarti, su Ɗan Bello, ana ganin kamar cewa yaran waɗansu masu yawa.
'yan siyasan ne, haka ake wannan zargin. Haka ake wannan zargin.
Don an ka kula in ka kula duk wani abin da ake yi, kamar akwai bita da kulli.
Bita da kulli, eh. To wannan kuma kansu a matsayinsu na matasa aka yaudare su suka zama yaran wa'insu, kaga sun bata gobansu. Wannan ba wani abu ba ne ba. Kana matashi shekara 35, 40, Allah ya ɗaukaka ka, kayi suna a duniya, duk abin da kake buƙata Allah ya baka na ɗaukaka, amma ka zama yaron wani, ka zama ɗan barandan siyasa, sun kashe ka shekara 30, 40, kuma yanzu su so su yi amfani da kai su kashe al'umma. To wannan ƙalubale ne a gare su. Mu dai matasa mu yunkura, wa'annan jam'iyyun namu muna cikin su, wanda yake jam'iyyar APC ya APC sa, wanda yake PDP ya PDP sa, wanda yake ADC ya ADC sa, wanda yake NNPP ta Kwankwaso ya yi jam'iyyarsa. Amma me manufa? Manufar ci gaban al'umma ne a gabanka, ko kuma ci gaban yankinka, ko kuma ci gaban aljihunka? In kana yi ne dan al'umma ka. Yanzu ka ɗauki shugaban ƙasa, duk da mulkin soja ake Burkina Faso, yaro ne shekarar 37 zuwa da 8, amma irin ci gaban da yake ka Burkina Faso, ba ƙaramin shugaba ne wanda ake yaba masa ba, har turan yammacin duniya duk da ba sa yinsa suna yaba masa irin ƙoƙarin ci gaba da yake so ika yankinsa. To dole irin waɗannan matasan mu yunkura, mu san me yake mana ciwo, mu kare mutuncinmu, mu kare rayuwarmu, mu kare al'adunmu na yarenmu da muka taso a ciki. In mu Hausa ne, mu kare al'adunmu na mutunci da kima da kyautatawa juna. In Fulani ne, su kare. Amma dukkanin waɗannan ƙabilan an ba an ɓata su, an jefa talauci, an jefa yaƙi, an jefa gaba a cikin zukatansu. Malaman addini an kawo Hausa Fulani faɗa.
Kawo Hausa Fulani faɗa.
Malaman addini an zo da waccan ƙungiyar da waccan ƙungiyar, kullum wane ina kafirta wane, wane ina kaza, kuma duk 'yan siyasan ne. Wallahi, wallahi Malam Garba, 'yan siyasa Su ne suka bi su.
Suwaye suka bi 'yan siyasan? Suwaye?
Yau kuma duk suka bata su. Yau wane ya fito ya hau mambari ice in ba kai wane ba, kai ba musulmin kirki ba ne ba. Kuma wannan wanan da ice ayi shi zai zo i gallaza al'umma, ya zo i takura al'umma, kuma ya rasa bakin magana.
To yanzu idan
Yanzu magana da kake.
Ina zama Malam Abdulkadir, in muka koma ɓangaren sufuri, hanyoyi a arewacin Najeriya, anya zai yi iri ɗaya da kudancin Najeriya?
Eh, to ta ɓangaren hanya, gaskiya tunda ni ma abocin bin kudancin Najeriya ne, gaskiya ta ɓangaren hanya arewacin Najeriya mun fi an fi kudancin Najeriya Hanya na gari zuwa gari, sai dai in a cikin ƙwaryar gari.
Ai, hanyoyi. Haka.
Amma hanya ta jiha zuwa jiha, arewa ba laifi, muna da ɗan hanyoyi ma ta 'yan siyasa?
Su 'yan siyasa ne suka yi ko kuma Ina zuwa.
'Yan siyasa wannan
'Yan siyasa ne suka yi ko kuma a gwamnatocin sama ne suka yi? Domin hanyar federal government daban.
A haɗin kai ne. Yanzu misali kaga na je Katsina zuwa Sokoto, na je Zamfara zuwa Sokoto, na je Kano zuwa Katsina, akwai hanyoyi masu kyau. Daga nan Makurdi har ka shiga Abuja, hanyoyi ne masu kyau wanda an gyaggyara su. Akwai hanyoyi daga Numan zuwa abin shekara nawa hanya a lalace, amma yanzu kwanan nan na je Gombe, na je Adamawa, daga nan gurin wannan hanyar ta Numan an gyara ta.
Duk an gyara wannan tsohuwar hanyar da ake bi ta Sabana.
Wannan tsohuwar hanyar duk ta Sabana ana kan aikin ta, an ci kusan kashi 70. Kaga arewa muna dan samun wannan. Nan kuma ka dawo kudanci a nan.
To amma in ka kula wannan irin wannan hanyoyin irin wannan hanyoyin ai tun lokacin Obasanjo ake aiki.
ina biyo hanyar Ikom, ina biyo hanyar Kalaba, Eh, gaskiya ne.
Ai ba waɗannan gwamnatoci.
Amma yafi a ce da ɓangaren kudanci, tunda ina bi abin da ya shafi ɓangaren Enugu, abin da ya shafi ɓangaren nan ta ɓangaren Wari, ɓangaren abin da ya shafi Kalaba, kayo su Ikom ɗin nan, duk hanyoyin su a Eh, hanyar jirgin kasa, jirgin kasa kamar yadda suka faɗa, daga Abuja zuwa Kano ana nan ana aikin sa, daga Kaduna zuwa Kano suka faɗa,
To ya hanyar dogo? Dogo, Suka faɗa.
An yi Kano kashi 55.
suka ce an yi kashi 55 cikin 100.
Dan kwanan nan Kwanan nan na ga Kano Abuja, Kano Lagos.
Kano Lagos.
Akwai matsala.
Sun ce za a yi.
Sun
Sun ce za a yi. To muna fatan a yi.
Ana yin Ana Kano Abuja, daga Lagos Shi aka aje manyan kuɗi.
Abuja zuwa daga Lagos zuwa Kalaba. To duk muna fatan Manyan kuɗaɗe.
Amma fa duk tashoshin jiragen ƙasa na wanda yake na a Kano ya zama wajen kiwon shanu.
To gaskiya ne.
Duk ya zama gurin
Eh, bai
In dai za a yi, in dai za a yi, in dai za a
kiwon shanu, tsofaffin jiragen ƙasa.
Yanzu sabo aka kawo.
yi, ina zuwa, in dai za a yi, bai kamata a wulaƙanta waɗannan guraren ba.
Wannan guraren ba gaskiya ne, inda su ne dai hanyar da take haɗe tsofaffin hanyoyin, tashoshin gaskiya ne.
In dai za a yi, su ne tashoshin ma da ofisoshi yanzu karnuka da su ne kawai a ciki.
Da shanu gaskiya. To a ka gani shine ai abin da ake faɗi, ana ba da kuɗin amma wa ake ba? Kamar yadda kake faɗi, yan arewa mu ministoci da ake ba, kamar yadda ake korafin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mutanensa, to mu mutanenmu da aka ba su ministoci da mukamai kusan me suka yi wa na arewa?
Me suka yi? Me amfanin su?
Waɗanda a yau zaka iya nuna a jihar Kano ko a Katsina ko a Jigawa ko a Sokoto ko a Maiduguri, ka ce ga wani abu wanda aka assasa a gwamnatin Buhari wanda yau shekara 100 nan gaba ko shekara 50 za mu dinga mora, babu.
Shine magana.
Amma shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, duk da ba yin sa muke ba a jam'iyyance, ɗan ADC ne ni, amma yana da kishin yi wa jihar sa Lagos. Bal ma kwanan nan na buga ma misali, bai da kishi sai dai yi wa nasa Lagos.
Bai da kishin yi wa Najeriya?
Yana yi wa jihar sa Lagos.
Amma bai yi wa Najeriya.
A Najeriya ina yi mata, ko dan ka ai mai cacan baki zai ba su dan abubuwan da zai ba su na mukamai, ya ba gwamnoni kuɗi, amma ya
Duk ya ba gwamnoni kuɗi.
Gwamnonin Najeriya kuma
Eh,
amma
ina zuwa, ya ba gwamnoni kuɗi kuma ya ba wa shugabanni ƙananan hukumai gaba ɗaya kuɗaɗen su.
ya ba gwamnoni kuɗi damar yancin kansu, kuɗaɗen su
Yanzu ya ce zai je duk gwamnan da ya tafi sai gwamna ya gaya masa abin da ya da kuɗin da ya bashi.
na da ya bashi. To wannan muna jira.
Ashe yayi adalci.
A yayi adalci daidai gwargwado,
Abinda da shugabanni ba sa yi.
ba sa yi daidai gwargwado, ai dan siyasa ne.
Mu ɗauki misali, ina zuwa, mu ɗauki misali a da gwamnatin ƙasa in nace na talakawa, a ƙananan hukumomi, a kansiloli ba sa samun komai sai abin da gwamna ya ga dama. Amma yanzu shi daga hawansa ya ce kuɗin su zai ringa zuwa directly zuwa account nasu su ci gaba da aiki kamar yadda kamata.
Da aiki yadda aka saba.
Shin kana ga ba haka ba ne ya kamata a ce dama an yi tuntuni can?
Wannan haka ya kamata, kuma abin da yi abin ayaba ne, duk da mu 'yan jam'iyyar adawa ne, amma in mutum yi abin ayaba ka yaba masa.
A in yawa.
Wannan abu ne wanda i dace, wanda in ba mu manta ba tsohon gwamnan jihar Kano shi ya ciro da wannan policy din na ebe kuɗaɗen local government aiki a ƙarƙashin jiha.
Kwankwaso kuɗaɗen
Wannan gaskiya zalunci ne, saboda kowa cin gashin kansa yake a dokar ƙasa, kowa kuma zaɓarsa aka yi, daga kamsila zuwa ciyaman na local government zaɓarsa aka yi, a ba su kuɗaɗen su aiki, gwamna ma zaɓarsa aka yi, yana da kamar yadda aka zaɓi shugaban ƙasa.
su kuma kowa zaɓensa aka yi. Gwamnan ma zaɓensa aka yi.
To wannan damar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar, dama tsari ne na jam'iyyar mu na ADC. Ko da shi bai ban Allah ka jam'iyyar ADC tana da wannan tsarin na cewa za ta yi wa bawa local government.
Amma dai
Ai an riga an yi, za mu ɗau an rigage, amma za muka zo za mu ƙarfafa abun ma fiye da jam'iyyar APC.
an yi muku riga malam masallaci. To madalla, a Alhaji Malam Abdulkadir, a gurguje ina son tambaye ka ta ɓangaren tsaro ga yadda ƙasar Najeriya take ciki a yanzu haka, musamman a arewacin Najeriya. Shin ya kake ganin wannan matsalar tsaro da ya addabi a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya? Da in ka ga lokacin da ake matsaloli musamman a yankin kudu maso kudu ko wance kudu kudu tsakiya, ya kake ganin wannan kuma abin da ke faruwa yanzu a arewacin Najeriya wanda ya fi ƙarfin wancan
Matsalar tsaro har yanzu gwamnati tana sakainar kashi da abu.
da rikon wannan ɓangaren?
Eh, don me yasa ba a ebi ma'aikata wanda i kamata ba? Sun yi ƙaranci, police sun yi ƙaranci, sojoji sun yi ƙaranci. Ana nuna cewa eh, duk komai ya ƙaranci saboda ba a iba.
Mobile police sun yi karanci. Me yasa?
Me yasa? Wannan shine abin da har yanzu mutane kowa baya so saboda menene? Su kansu wanda suke kula da abin sun fi son a ba su kuɗi su cinye. Mai kula da su yanzu kwanan nan police suka fito suna zanga-zanga cewa akwai wani kuɗi da ake fitar musu na idan mutum ya yi ritaya za a bashi. Su manya-manyan sojo, manya-manyan police ɗin su ne suke da ƙungiyar. Wanda suka yi ritaya suna da ƙungiyar, in sai ka zama babba su suke cinye kuɗi. Yanzu ƙanana suka fito su suna so a fita da su daga wannan ƙungiyar, a mai da su tsohuwar ƙungiyar su mai zaman kanta a ƙarƙashin gwamnati.
Wato dai gwamnati cikin gwamnati ake a Najeriya.
Eh, saboda haka ana yi musu, saboda haka ka gani watan abubuwa ne da watan kowa kaga ya mara maka baya ya san a dalilin da isa. Wata gwamnati ake yi a Najeriya shi sa ake tafiya gida ɗaya. Kurin canja riga ake. In kana yau ka saka fara, jibi in ka ga ja tana abu sai ka cire farar ka dawo ka sa ja. Kai ma ka bi can. Saboda menene? Kana kare aljihunka. Na gaya maka abin da ya sa kamfanoni suka mutu. 'Yan siyasan, manyan 'yan siyasan ba ruwansu da wannan kasuwanci, ba a samun kuɗi. Sun fi son inda za su je a yi musu hanya, man fetur a fita da ganga nawa ne, kai yadda za ka yi ka samu kuɗi ka yi, kana da rijiyar man fetur. In ka samu wannan shine kuɗi. Saboda haka za ga duk manya-manyan nan da kake gani ba ruwansu da kamfanoni.
Shi sa kana ga babu hannun gwamnati?
Eh, ba ruwan.
A rufe kamfanin.
Kamfanoni manya-manya, gwamnati ne in ka ita 'yan kasuwa in ka saka
Mu ɗauki misali lokacin ina zuwa, mu ɗauki misali lokacin da Buhari ya zo. Ba ga sa arewacin Najeriya a cikin matsala lokacin da ya rufe boda ba?
Ba matsala ya saka su ba.
Me ya saka su?
Me ya saka su?
Ci gaba?
Cewa yayi kowa ya je ya noma. Yanzu da aka fara yin noma Ji ai da aka fara yin noma wayansu sun kawo, ai yanzu kaga noma ya kawo wayansu ci gaba da aka kawo.
Kowa ya iya noma?
Yanzu haka dan adam ya san cewa shinkafa da ake yi a Thailand za a iya yi ta arewa.
Kai kana ga to yanzu abin nake abin da ke so malami ka fahimta, duk wani abin da ake yi ana buƙatar don talaka ya gani a ƙasa ne.
Eh, an kawo ci gaba, amma ci gaban da aka samu Talaka ya gani a ƙasa, meye matsalar? Ka gane, ni da aka baka in kula da kai ba na son ka, saboda ke in an bani so nake na ci ƙazamar riba a jikinka, shine matsalar.
Ba mai son kowa ke.
Eh, saboda idan an baka shi wanda aka ba, yanzu misali lokacin Buhari an ba mutanen Kebbi, mutanen ina ne, an ba su bashi su yi noma. Da suka yi noman su biya bashi suka ki, wani suka tafi, wani akwai da ya kwashe iyalansa ya tafi Maka a shekarar da aka yi.
A, to sun to Sun ga duk ma'aikatan Najeriya barayi ne. Shi sa-
To ashe to kaga ba za a ci gaba ba kenan. To kaga to saboda kaga an baka, idan da za ka menene, idan ana so a gyara, ka gyara gidanka, na gyara gidana, wanda ya gyara gidansa, mu fito titi.
Tun da ba su gyara ba. To yanzu kana ga wayannan shugabanni da suke kokuwa na samun mulki a ƙasar tarayyar Najeriya, kana ga cewa za su iya magance duk irin wannan matsaloli da muka tattauna kai?
Ni wannan matsaloli wallahi sai dai mu faɗa, saboda ban ga wani ƙarfi a jikin talakan ba, saboda a jikin shi kansa masu mulkin. Saboda me? Kullun kan waje aka yi. Saboda menene? An yi kururuwa lokacin da Jonathan yake, aka yi Buhari, aka babu 'yan arewan wanda suka sani, mutum ya san lungu ya yi menene. Yanzu idan ka je ka same su, duk wanda ka je ka same shi a sabon gida yake. Duk wanda na gaya maka nan wanda ya riƙe a wannan mulkin Buhari yanzu a sabon gida yake. In ka je ka gidansa ba za ka ce shi ba ne. Saboda ka gani, kaga ina son talaka, ina kishin da aka faɗa. An yi ihu ne don a taimaka wa ƙasa, a taimaka wa arewa, aka kawo canji, aka zo aka yi, ba a yi canjin ba. Yaushe kuma za a yi noma? Arewa da me za ta rayu? Da noman ne. An kawo an ba ku ku yi noman, kun cinye kuɗin, kun koma wani yin abubuwa. Abin da aka ba ku ku yi ba shi kuka yi ba. Wanda aka ba, an zo an baka, kai baka noma. Sun ga maka a Gombe akwai wallahi mutanen da aka ba su kaya, aka ba su kaya, ba manoman ba ne, sai su saiwa da wasu ne su zuba kuɗin aljihunsu. An baka inji, an baka injin ruwa na an baka menene.
To ga mutane da suke ɗaukar miliyar biliyan biliyan.
Miliyan kai da aka baka yi kishin mana ku yi ku gyara.
To ai dama ba a ba ai ina zuwa bashin ma fa da ake ba wa mutanen fa ba fa talaka ake ba fa, yan lelan yan siyasa ne.
Eh, ka gane watan babban Yanzu a siyasa da nake gaya maka ni akwai Yanzu akwai mutanen da aka ba su suka ci, yanzu haka suna garin nan.
Malami? To ai dama yan lelen yan siyasa ne.
Ka gani to ka gani?
An ba ku ne domin kuma ku gudu ko kuma ku sai ba so ake yi dama ku mayar ba.
To waye na kirki kenan?
Shine magana, ya za a iya gyara?
To saboda ka idan ka zo na gaya maka shine nake gaya maka, ni tushen nake gaya maka, tushen tsiyar.
Tushen tsiyar su ne manyan mahandaman gwamnati ne ko kuma talakawa ne?
Ka gane? Da talaka. Shi talaka menene? Talaka shi inda duk abu bakinsa a buɗe yake. Yunwa ta Menene yunwa?
Yunwa ta ishe shi.
Shi ma ihu yake, yana ihun talauci ne. In an bashi baya ƙoshi.
To saboda haka kawai shi kenan ƙasar sai
Ka gane? Eh, ya saba. Ka gane, yanzu haka sun gaya maka akwai sama da mutane miliyan 10 a Najeriya da suka daina kasuwanci suka koma siyasa.
Eh, to ta fi sauƙi.
Siyasa ita ce kuɗi.
Ta fi sauƙi.
Ana ake samun kuɗi. Menene su kuma a ina take lalace? Idan yanzu kana ci aka ka da kai, ka zama talaka.
An ɗauki An ɗauki siyasa ta zama sana'a.
Eh, idan baka da gwamnati ka zama talaka, sai ka shiga ihu, sai ka shiga ihun talauci. Shi kuma wancan ya samu kuɗi sai ya shiga ihun ya ci.
Shi sa Shi sa su Atiku suka makance.
Shi kenan, shi sa siyasa take nan. Ka gane, yanzu siyasa ake yi, gobe ka zama talaka, jibi ka zama mai kuɗi.
To yanzu mun yi magana.
Saboda haka yanzu me ake nema? Yanzu sai aka nuna cewa idan yanzu ka samu ka ɗiba da yawa, gobe ka sata da yawa ba, ka sata da yawa, saboda gobe kaka ihu.
Ka sata da yawa, ba ka ɗiba ba.
Yanzu kaga yanzu wanda suka sata a mulkin Buhari yanzu gashi sun shigo ADC, suna ihu, suna shiga da in ka duk ba mai motar miliyan 300 suke shiga. Miliyan 300 suke shiga.
Suke yawo wai su ne wai za su yaƙi Tinubu.
To yanzu ya kake ganin kamar su Abubakar Malami, wanda yake su jajirtattu na ɓangaren shari'a?
Ba na ce maka in ana neman irin su, wallahi ka kai magana su a siyasa.
Me yasa?
Saboda menene?
Me yasa 'yan ƙasar Najeriya ne?
Sau 'yan ƙasa ne, wallahi ka kai magana, ba wani kishin da suke, kishin kansu suke yi.
Duk da riƙe wannan, yanzu Buhari ya san cewa ba 'yan kishi ba ne, ɗauko su ya ajiye su suka handami kuɗin mutane.
Sannan suka yi dawa suka fi kowa, kullum suna nan da carbi a hannu, suna Allah ne.
Bai san cewa sun yi sata ba.
Yanzu ba yanzu ake sani ba. Ai yanzu babban ai yanda kamar yanda ya koma ga Allah, haka ya mu da su, su ma za su koma ga Allah. Saboda menene? Saboda menene? Sun ci amana, kuma amana za ta ci su.
Ya ɓangaren ilimi a ɓangaren arewacin ƙasar Najeriya, kana ganin cewa yanzu akwai wani bambanci ko kuma akwai wani martaba da ɓangaren ilimi take da shi na matasa yanzu haka arewacin Najeriya kamar fiye da a kudancin Najeriya, tun da ke daidai ƙasa ƙwaya ɗaya ce tilo?
Ai ba haɗi tsakanin ilimi da kuɗin Najeriya. Ilimi a dai Najeriya da arewaci da kudanci babu haɗi.
Me yasa?
Sun mana nisa, nesa ba kusa.
Ya za su yi nisa kasancewan kuma a duk masu tafiyar da harkokin mulki a ƙasar Najeriya a kashi 80 cikin 100 duk 'yan arewacin Najeriya ne?
Yawwa, saboda tsarin namu na arewa da tsarin kudancin Najeriya da bambanci. Tsarin kudancin Najeriya, 'yan siyasar su da shugabanninsu na al'umma da sarakunansu sun yadda su taimaki al'ummarsu su yi ilimin, saboda ilimin sun san zai yi wa al'ummarsu amfani nan gaba. Amma mu al'ummarmu, ilimin an san zai ma amfani, amma ba za a taimake ka.
Me yasa?
Saboda me? Akwai wannan muguntar da na gaya maka a baya. Wannan muguntar tana bibiyar mu.
Mugunta daga ina ta samo asali?
Mugunta na mun rasa daga inda mu dai asali mun san kakanninmu da iyayenmu ba su da wannan muguntar, amma mun rasa ina 'yan siyasa mu suka koyo yi wa al'umma arewacin Najeriya mugunta, wanda in na ilimin kana tunanin cewa zan zama wane, in zo mukamin da kake ciki, in san sirrin abin da yake wakana a ƙasar, to ba zan taɓa yadda in baka ilimin da zaka zo wannan gurin da ni nake kai ko kuma nake riƙe da shi a yanzu a siyasar. Shine misalin da na maka, na ce shekara 30, 40 wa'annan da 'yan siyasar na arewacin Najeriya su ne. Amma a kudancin Najeriya har gobe akwai sababbi, duk da akwai tsofaffin 'yan siyasa, amma akwai sababbin 'yan siyasa waɗanda muke ganin suna tasowa. Yanzu in ka ɗauki kudancin Najeriya, in ka cire shi Bola Ahmed Tinubu, ai akwai 'yan siyasa ban da shi waɗanda ma suka riga shi shiga harkar siyasa, suna nan a raye, amma ka daina jin ɗure su. Akwai irin su Bisi Akande. Bisi Akande ya riga Bola, ya girma Ahmed Bola Ahmed Tinubu a haifa ma zan iya cewa ya haife shi.
Nesa ba kusa ba.
Nesa, amma kana jin ɗuriyarsa? Ba ka jin ɗuriyarsa. Saboda me? Akwai waɗanda suka taso suka yi making ɗin lamarin. Amma mu har gobe a Najeriya, su wanne ɗan siyasa ne a cikin manyan nan, tun daga kan su Sule Lamido, su Danjuma Goje, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Ganduje, su Kabiru Gaya, dukkanin su
Kabiru Gaya.
Rimi.
ka ɗauko su mun riga shi wannan ya ma mutu.
Rimi ya
Ya mutu, a mun sani, to ba su ne manyan siyasa
Misali, irin ka tafi su Sakkwata, su Bafarawa, irin su Yariman Bunkure, dukkanin su shekara 30 su ne dai a cikin siyasar nan, kuma har gobe su suke aman siyasa. Irin su wannan tsohon gwamnan Katsina ɗinnan Masari, duk su ne a cikin siyasar. Babu waɗansu sababbin yankan rake, tsoho sabon gwamna da zaka ga yau a ce ga sabon gwamna wanda ba a taɓa yin harkar siyasar da shi ba fil an ɗauko shi, zai wahala kaga sabon gwamna a cikin, sai dai in suka gama, wani iba mataimakinsa, wani iba sakatarensa, wanda shekara 10 ni shi yake min sakatare, in ɗauka in bashi ya ci gaba da yi don ya rufa min asiri, su ne. Amma a kudancin Najeriya, a Lagos an buga mana misali, Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko Ambode, ya ɗauko ya bashi gwamna, da bai masa abin da yake so ba, rana ɗaya ya juya wa Ambode baya, ya ɗauko wannan wanda yake kai yanzu, ya kayar da Ambode daga abin nan. Amma a Kano muwa zai iya? Saboda mai babu wannan.
Gashi an ƙwace daga wajen daga wajen Ganduje.
Wannan ba ƙwace aka yi ba, faɗuwa zaɓe aka yi. Amma Ganduje ina kan zaɓe bai da an ƙwace ba. Wannan ɗin kuma duk da akwai maganganu da masu faɗi, ai ba ƙwace shi, Gawuna neman kujerar ike yi, ba kwacewa wani ba, jam'iyyar su ɗaya ba. Wancan ne maka magana, jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ɗaya, amma ya ki bai bashi takara, ya karɓe da
Amma ina so ka fahimci cewa shi Ganduje ya zaɓo Gawuna ne domin kuma jam'iyyar su ɗaya.
Domin ya Jam'iyyar su ɗaya.
Yawa.
To amma in ka duba jam'iyyar da ta ƙwace mulkin, ai jam'iyyar opposite party ce, jam'iyyar adawa ce ta ƙwace. In ka duba shi kuma an boda, ai da bambanci, jam'iyyar ɗaya yake a cikin jam'iyyar.
A cikin jam'iyyar aka kare shi.
amma aka ce ba za a bashi primary election ba.
kai yanzu
Yana da ƙarfin gwamna saboda me? Suna da mai faɗa a ji a yankin Yarabawa. To yankin arewa waɗannan Bola Ahmed Tinubu.
Waye mai faɗa ji? A arewa babu ne?
A yankin Yarabawa, a arewa babu. A arewa babu wani ɗan siyasa tun daga Farkon arewa, gabashinta da kudancinta da yammacinta, wani ɗan siyasa a arewa da zai fito idaki tebur iye kuwa ice a yi gabas, a yi yamma, a yi, babu.
Ba mai faɗa ji?
Amma a jihar Lagos yau Bola Ahmed Tinubu in ya ce a yi kaza da jihohin Yarabawa, ba wanda ya isa juya masa, ko za a juya mai ba zai tasiri ba.
To kai yanzu baka ga wannan matsala da ake fuskanta, in muka ɗauki misali, mu ɗauki shashin Benue, ai suna da masu faɗa aji.
Eh. Suna da masu faɗa aji.
Kuma suka ce ku yi.
Ku yi irin Benue da Taraba, irin su TY Danjuma.
Su waye waɗannan? Tiwa Dan Juma.
Kowa ya san cewa yi Benue da Taraba suna da wannan, eh.
In ka ina zuwa, ina zuwa. Idan ka ɗauki ɓangaren Plateau Jos, suna da masu faɗa aji.
Na'am.
In suka ce a haka za a yi haka. Ko ba haka ba ne?
Haka gaskiya ne wannan, eh.
Haka idan ka ɗauki ɓangaren a Arewa maso gabashin Najeriya, suna da masu faɗa aji.
Eh, su ma ba su da ƙarfi. Sai dai suna da haɗin kai.
Amma suna da masu faɗa aji.
Ɓangaren ɓangaren Maiduguri su suna da manufa ɗaya.
Haka ake so. To, me yasa? Ina zuwa.
In suna nasu nasu suke yi.
To me yasa ɓangaren sauran ɓangarorin na ƙasashen Hausa su ba su da irin waɗannan?
Eh. Saboda san rai da kuma wannan magana da na yi maka ta mugunta ɗin nan, an ki an san wane ya fi ni cancanta.
Anya 'yan ƙasa ne na gari kuwa?
A 'yan ƙasa ne kawai mugunta ce ta shigo.
Ya za a yi ya za a yi ka
Na san wane, na san wane ya fi cancanta, eh.
ya za a yi ka Ya za a yi ka ki kasanka an da ka gada tun tali tali, ka ki neman wannan wajen ya samu ci gaba, a samu ta bangarori daban-daban, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren ya aka yi sai aka sai waɗansu bangarori ne suke samu kuma a arewacin Najeriya suke.
Saboda ba ni zan yi ba, wane ne zai yi, zai danne ni a siyasa, shine ko abin nan ɗinsu.
Ikon Allah.
Ba ni zan ba, ba jam'iyya ta ce za ta yi ba, don haka wanda zai yi ba na fatan yi nasara, so nake yi feluwa saboda me in zo in karɓe siyasarsa. Wannan kuma siyasa ce wacce take mummunar siyasa, muguntar siyasa kenan.
Muguntar siyasa kenan.
Eh, muguntar siyasa mu ita take shafan mu. Shi yasa a harkar ilimi, harkar education muke ci baya. Babu wani asasi wanda zaka iya ɗaukowa ka ce ga yaran al'umma da ake taimako suke karatu tun daga maɓuɓɓuga firamare, shin da shine asalin karatu. In yaro ya samu foundation daga firamare, zai samu sakandaren sa ta kyau, zai samu higher institution ɗinsa, university ɗinsa ta kyau. To firamare, harkar firamare, ka je ka ga irin yadda ilimi ya mutu na firamare a Kano. Ka je ka ga makarantu, bencin da za a zauna babu, rufi da ike saman aji babu, aji ya ragargaje, ba banɗakuna, babu labirare wajen da littattafai, ba wajen da za a yi nazarin karatu, babu waɗansu abubuwa na ci gaba a firamare mu.
Babu.
Da za ka je Kano ka ɗauki hotunan firamare ka zo ka yada a talabijin ɗinmu na Bakan Damiya, wallahi in aka gani sai wani ya zubar da hawaye yanda harkar ilimi ya lalace.
Idan Ya kake ganin ɓangaren, amma daga kaje ka buɗe famfi kan ai zaka sha ruwa.
A'a, har yanzu ruwa an kasa magance matsalar ruwa a jihar Kano.
Daga kaje ka buɗe ba za ka samu.
Har yanzu a arewacin Najeriya matsalar ruwa ta gagari kwandila. Har gobe matsalar ruwa a arewa sai unguwanni kaza, unguwanni kaza, wanda bai fi ka irga su da yan yatsu ba. Ka ce unguwa kaza, unguwa kaza, a girman Kano wanda muke da unguwanni sun fi 1000, wanda sun fi 1000.
Ikon Allah. Ba ilimi, ba ruwa, amma wutar lantarki ka yanzu ka alhamdulillah.
Wutar lantarki har gobe babu ita a arewacin Najeriya.
Malam Malami.
Har yanzu babu ita. Ai magana ake ta duniya tana ganin mu, kuma an san maganar da muke, in ƙarya ne su 'yan siyasa sun sani.
Magana
Har gobe wutar lantarki a Najeriya babu ita a Najeriya. Kama kama ne in kaga wutar lantarki sai dai sola. Amma mutu kaga wutar lantarki ta kamfanin NEPA wacce KEDCO take leading ɗinta a arewacin Najeriya, daga kamar yadda nake sha a Kamaru, gashi ma yanzu da wuta muke amfani a gidan talabijin, to babu.
Kamar da kake sha a nan. Kamar da kake sha a Kamaru.
Da a Kano ne muna cikin wannan shirin, to ka tabbatar da cewa ba za mu yi awa ɗayan nan zuwa da rabi ba a ɗauke ta ba, sai an ɗauke ta. Kana da garantin sai an motsa ta.
Alhaji Malama da Gaji, wace shawara zaka ba wa 'yan siyasan arewacin Najeriya da kuma Najeriya gabaki ɗaya, tunda muna shirin fita cikin wannan shiri mai albarka?
Eh.
Watan wannan ya yi magana, akwai wani abu da mutane muke ke ba mu mamaki tsakaninmu da kudu da arewa. A gaskiya watan kusan in ce maka sha'anin ilimi har gobe muna baya, saboda menene? Muhimmancin ilimin ne waɗansu daga cikinmu ba su sani ba.
Ba su sani ba ko? Kuma suna cikin madafun, suna riƙe da madafun iko.
Suna cikin yanzu kaga a arewa, a nan kudu, wallahi mace za ta iya sayar da gidanta biya wa ɗanta makaranta. Amma wallahi arewa ba wanda zai sayar da gidansa ya biya wa ɗansa makaranta.
Zai ka mutu, zai kakkai karatu.
Kaga eh Allah ba wanda zai sayar da gidansa ya biya.
To ai su sun riƙe kasuwanci ne.
Ka gane?
Ana samun kuɗi a
Ana samun mene, amma yanzu kaga yanzu kai yanzu wanda zan gaya maka a nan garin akwai wanda ya sayar da gidansa ya biya ɗansa makaranta.
Haka ne, haka ne.
Ka gani? To amma arewacin mu ba za a iya yi ba. Ka gani? Mutum ba zai iya sayar da gidansa ba ya biya ɗansa makaranta don ya ci wani buri. Wannan shine abubuwan da har gobe muke cikin duhu. Kuma su kansu wanda za su zauna su ajiye mu yana da amfani, wanda za su zo su dinga gaya mana ne sai ya yi daidai nasa.
Kuma ilimin na da amfani.
Ka gane? Yanzu idan ka kula, in ka tafi ka je yanzu kaga a nan inda muke, makarantar gwamnati ita ce ta masu kuɗi. Makarantar talaka ita ce ta masu biya. 'Yan kasuwa.
Haka ne.
Saboda menene? Saboda ilimin a na gwamnati yake. To mu can ilimin ya tashi a na gwamnati ya koma a nan 'yan kasuwa.
Ya kuma.
Kaga illa cuta kenan.
Amma yanzu kaga idan yanzu har gobe idan ka tafi, idan ka je asibiti, ka tafi asibitin Malam Aminu Kano,
Babban asibiti.
Da taimakon da za a yi maka, idan ka tafi ƙasar Yarbawa wannan taimakon ba shi za a yi maka ba. Me yasa? Ƙasar Yarbawa sai ka saya, Aminu Kano za a baka kyauta. Ka gane? To a kyautar da za a yi maka, watan kyautar a ciki akwai na ƙasa a ciki.
Ba za muke
Ka gane?
Cutarwa.
Watan akwai, watan menene, idan aka tashi ba mu, ka gane, wani za a ba gwamnati za ta so magani ta kawo asibiti, mutane su kwashe maganin su je su sayar.
Kawai kowa zama dai mai halin bera.
Ka gani? Saboda haka watan kishi, yaya za mu yi kishin ƙasa? Wannan shine matsalar. Yaya za mu yi mutane a taso mutane a yi kishi? Saboda an riga an gubace, mutane sun sha mugun nono.
To Allah ya sauka. Me za ka faɗa magana ka na ƙarshe na kai da minti 1?
To, magana ta ta ƙarshe dai, al'umma mai karatun ta nutsu, mu san jam'iyyar da za ta iya mana adalci ko kuma jam'iyyar da za ta iya kawo mana sauyi.
Wannan shiri.
Ba lallai sai jam'iyya ta da nake ciki ADC ba. In jam'iyya ta ADC za ta iya kawo mana canji da sauyi, to jama'a su raja a su yi ta, saboda me? Najeriya muna buƙatar shugabanni da za su iya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Shine magana ta ta ƙarshe.
Ali Malamar Gani.
Ni magana ta guda ɗaya ne, mutane ƙabilanci ya fita cikin siyasa. A dubi inda za mu yi a ceci Najeriya.
Kawai.
Shi kenan, ban maganar wane baya son Najeriya ko menene, mu nemi yadda za mu yi kishin da za a fito Najeriya ta ci gaba. Saboda duk tafiyar nan da ake yi, wallahi tallahi babu gaskiya.
An ban Najeriya ba.
Eh, an ban Najeriya.
Ƙananan ƙasashe suna tasowa Kowa na kishin ƙasarsa.
Mutane na tashi, 'yan siyasa 'Yan siyasa na ta dumbuza kuɗi, suna yin kuɗi kurin, suna menene, suna amfani da talaka. Yanzu idan mutum yana nan mutsiyacinsa yana kasuwanci, zai aje kasuwanci ya koma siyasa. Gobe za ka ji shi da miliyoyin daloli yana nan, saboda kasuwanci ya bawa yara.
To madalla Alhaji Malam Abdulkadir, madalla Alhaji Abubakar Hassan Gumi, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Masu kai sauran mu fatan alkhairi, kuma muna fatan cewa za ku ci gaba da kallon wannan talabijin mai albarka na Bakan da Miya TV, hasken al'umma, kuma wannan shiri mai albarka na Afirka mu a yau, an da yau muka tattauna akan ƙasar tarayyar Najeriya, musamman na ɓangarorin siyasa. Mun shiga bangarori daban-daban. A wani shiri insha Allah za mu dora akan abubuwan da ya addabi a ƙasar ta Najeriya, musamman arewacin, ko kuma mu ce a jihohi waɗanda Hausawa suka yi katutu a wannan ɓangaren. Ƙungiyar da dai aka ba da bayani filla-filla. Da wannan ni Muhammad Awal Garba nake cewa mu zama lafiya, sai kuma loto idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu. Da wannan ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole miyo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.